Alaihi.
Tsira da aminci su tabbata a gare shi.
Ma'al alil kiram.
Tare da iyalan gidansa masu girma.
Wa sahbihi.
Da kuma sahabbansa amintattu.
Wa man hazzabu al akhlaqa.
Da waɗanda suka tsarkake ɗabi'unsu.
Haqqan.
Da gaske.
Wa fattashu.
Kuma suka yi wa kansu hisabi a duniya tun kafin su mutu a yi musu. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kun san wannan ɗariƙar da muke shiga ba tarin lada ake nema ba, ana neman wasu atimai ba ne. Kamar yadda da yawan mu muna zato cewa wai idan mutum shiga ɗariƙa za ka same shi yana da fayil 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 na asra'u da kundaye ko da hatimai da sakandamai. Wani abu masu dabaru ne kan sai a ɗauka sirri. Da yawa mutane sun ɗauka wannan duka ɗariƙa ne, kar ku sa kanku cikin wannan. Allah ake nema a ɗariƙa, Allah ake nema. In ka fita ka je ka nemi duk abin da kake nema, amma ka zo cikin ɗariƙa ka nema Allah kawai. Shi yasa ake ambatan shi, ake gyara zuciya. Kar ka damu da cewa mutane ba su gyara zuciyarsu ba, dan me ni zan gyara nawa? Ba mamaki kai manzo Allah yana so ya mu'amala da kai. Yasa kuna tare da ƴan uwa a zawiya sai kaga suna cutar da kai ko suna maka wani abun nan, kar ka ɗauki abun wata damuwa. Ba mamaki duk suna zuwa yawo ne zawiya. Kai Shehu Tijjani ke so ya haɗa da manzo Allah. So mutum ya sa wannan zuciyar shi ba zai yadda ya ce wai abin da ya ga mutane suna yi shi zai yi. Yanzu kuma wannan abin da muke yin nan na batun zawiya da abin nan, sai ka ga mutum wai idan ya ga kwana biyu ba sai ga shi ma na ruwanka da su. Na gaya muku da za a yaye hijabi ka ga account ɗin da yake sauka, ka gani kallon abu da ka sha mamaki, da ba za ka ƙara yin kiwuya ba. To amma Allah ya bari ne saboda ya jarraba kuma ya zaɓi waɗanda zai zaɓa, ya bar waɗanda zai bari. Shi karka ce muna tare da wani a zawiya ya mun kaza, wallahi sai na rama. Ina zikirin da kake? Shi fa zikirin nan duka da muke yi, karka damu da wani wai sai ka tara wasu abubuwa ya zaga zaga ya ilu ya danda ya ilu ya. Wallahi shehunan mu ba su, wallahi ba su. Rudani ya shiga abubuwa da yawa. Shehu Tijjani na cewa la azkuru illa ma rattabahu li sayyidul wujud. Allah zai. Ni ba na karanta wani abu in ba abin da manzon Allah ya rattaba min. Ba na yi. Amma mutum ya karanto wancan, ya karanto wancan, ya karanto wancan. Wani abu ma yanzu ba suka tsara sai ka ɗauka waliyai. Kai tai, kai tai, ƙarshe ga mutum ya zare. Maimakon haske ya zo sai duhu. Saboda haka mu lura da wannan salatin. Ka gani ko? Alaihi ma da alil kirami wa sabi wa man hazzabu al akhlaq haqqan wa fattashu. Ko kun san cewa mutum yana iya shiga ɗaki ya zauna ga inda bai gyaru ba? Duk mutumin da aka ce wa kansa hisabi in dai adali ne ya san inda bai gyaru ba, da ya sani. Sai dai bai san gyaruwa. Amma ka zauna a ɗaki kai kaɗai ka kalla za ka gane ka. Wallahi ina son yin ƙarya. Wallahi ni na san Allah ka yafe mu. Allah ya zan sa la ilaha illallah a gaba in ta kira, in ta kira, ina so a warkar da ni daga ƙarya. Ko kuma san duniya. Ko kuma wani abu. Amma idan ka zauna sai dai ka dinga faɗin halin wani. Ina ruwanka da wani? Ai da kai ake so a yi mu'amala. Abin da ake so kowa a zawiya ɗauka shi kaɗai ne ya zo. In ka zo ka ga ba shi faɗa ba, maza kai shi faɗa. Kar ka zauna a gefe kana cewa kai har yanzu ko shi faɗa ba. Ha? Ka san wanda suke tsaye a gefe suna kallo. Ko kuma mutum ya zo zawiya ce duk ma yara ne, bari in koma gefe kawai in zauna. Da za a yaye hijabi ka ga na tsakiyar da ka matso da sau. Kar ku rena harkokinmu na zawiya ne. Duk wanda aka ga ya zo zawiya ba za ku iya gane ba. A cikin zawiyoyinmu mala'iku za su iya zuwa, aljanu za su iya zuwa, muminai. Kai, sayyidul wujud ma zai iya zuwa. Sallallahu alaihi wasallam. Wai dole ne ka gane shi. Mala'ika Jibril yake zuwa gurin shi ya ziyarce shi, sahabbai suna zaune ba su gane ba, sai ya tafi cewa ne ba. To shi ne ba zai iya zuwa bai gama abin da zai wuce ba wanda ya gane. Kuma abin da zai baka tsoro ya fi zuwa da sifar wanda aka rena.
La ilaha illallah.
Shi ne matsala. Wallahi ya fi zuwa da sifar wanda aka rena.
Subhanallah.
Wanda gaba ɗayan yi magana ma ko kallon shi ba. Sai ya zo ya zauna a gefe. Ka sabar wa zuciyarka girmama kowa. Ba za ka iya wannan ba sai kun yi abubuwan da nake faɗin nan: karatu, sana'a. In kana karatu kana sana'a, matsalar wani ba za ta dame ka. Amma ba ka komai kana zama, dole matsalolin mutane su dinga damun ka, ka dinga shiga abin da ba. Na sha gaya muku, idan mutum yana sana'a, ƙirga kuɗi kawai ya ishe shi. Ko ba ku lura ba? Wallahi lissafi. Yadda kake kwana da carbi haka kwana da calculator. Idan na ya ganawa kaza da ya farka bacci ma sake ɗaukowa. Ya danna, ya danna, ya danna. Ya manta kowa, kuɗinsa ko. To kai me yasa ba za ka nemi wani abu ba wanda zai shagaltar da kai, kai ma ka manta kowa? Mu da muke zikiri. Ku daina yawan zama da mutane da yawa. Mutane hijabai, yawan zama da su za su koya maka abin da ba ɗabi'anka ba. Saboda irin firarrakin su. Firarrakin mutane mafi yawa wasa ne. Ka ware abokai ƙwaya biyu ko uku kawai sun isa, wanda ranar alkiyama za ku tashi tare da su. Kuma na gaya muku, kar kai abotaka da mutumin da ranar alkiyama in ya faɗi kai ma ka faɗi, in ka faɗi shi ma ya faɗi. Wai suna cewa wai sadiqun laysa yanfa'u yawma bu'sin qaribun min aduwwin fil qiyas. Sadiqun laysa yanfa'u yawma bu'sin qaribun min aduwwin fil qiyas. Duk abokin da ba zai iya amfana ka ranar bakin ciki ba, kusa suke da maƙiyi a kiyasi. Kai mu'amala da mutanen da ranar alkiyama idan matsaloli ya faru za su je su yaya. Wallahi salloli ba an samu matsala. Guda nawa ne babu? Ya kan kula sun kai 1000 da wani abu. Ce ga 2000 jika. Sun yi da yawa. Wallahi sun yi da yawa. Abin ya yi over. Kuma Allah ba kamar mu ba ne. Dan adam yana da wani abu, za ka yi masa alheri, za ka yi masa alheri, sai kuma ɗansa ya zo neman alfarma sai mutum ya manta. Amma Allah baya haka. Idan bawa yi wa Allah alheri, in ya zo da wani ƙorafi, Allah zai ce je ka mun ba. Haka Allah yake. Matuƙar mutum ba kafiri ba ne, ba mushriki ba ne, a musulmi ne ya kurakurai, akwai waɗanda in sun sa baki a magana, wallahi za su saurare su. Za su saurare su. Saboda sun kiyaye saɓon Allah, sun yi wa Allah yadda yake so, shi kuma Allah ba zai kunyata su ba. Saboda haka kowannen ku ya kalli yanayin abokansa, ya ga ranar alkiyama idan azumin shi bai cika ba za su iya cika mai. Ko abokanka irin masu shan ruwa ne da rana a cikin Ramadan. Ka kalli abokanka ka gani idan sallolin ka ba su cika ba za su iya cika, ko waɗanda suke cewa salloli hijabi. Ka kalli abokanka ka ga sun yi zikirori da yawa, ko kuwa masu zagin Allah da annabin Allah, masu rena maganganun shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ka tsaya ka tace, kar ku dinga zagin mutane. Na gaya muku, idan mutum ya laifi ba a zage shi, domin Allah ne ya yi shi, ka kiyaye shi ba. Allah yana kishin bayin shi duk inda suke. Yadda ka san iyaye, za ka ga mutum yana da 'ya'ya, sai ka ga wani ya koma gefe yana shaye-shaye, amma za ka ga uban yana son shi. Ka ta mamaki ma, wai shi wani yaya wannan yaron bai jin magana, amma wai bai sani ba. Ya sani, Allah ne ya sa mai. Kuma waliyai da yawa ana musu haka. Allah za ka ga wali babba amma ɗan shi fitinanne, sai ka ga kuma yana son shi. To in ba ku yi hattara ba sai ku ta zagi har zagi ya kai ga baba. Shi kuma imtihanin da aka bai. Kowa da irin jaraba da za a masa. Su annaba da ke suna samun sabo, kaga annabi Nuhu da ya matsa ya matsa aka ce sa ya Nuhu innahu laysa min ahlik. Bar wannan zance. Saboda haka kar ku dinga shiga abin da ba ruwan ku. Idan mutane suna yin zunubi, kar ku dinga bari ana ji a bakin ku. Allah yana da bayi na gari, yana da lalatattu. A saba jin zancen bayin Allah na gari a bakin ku. Allah sai ku zama irin su wata rana. Amma ku zagi wannan, ku gama ku zagi wannan, ku gama ku zagi wancan. Wata rana sai Allah ya ce to shikenan, a yi canjin ofis.
Sai dawo ofis ɗin shi, shi kuma ofis ɗin. Kawai sai ka ga yaro ya dawo, bawan Allah, kullum yana zawiya, kullum yana ibada, kai kuma ka canza daga yadda kake da. Ma zalika lillahi bi aziz. Wanda ya san Allah zai ji tsoron shi. Shi yasa ahlul lahi ba sa son ganin aibi, ba sa son jin aibi, saboda kar wani abu ya shiga zuciyar. Ba sa so su dinga jin aibi dan kar wani abu ya shiga zuciyarsu, su yi wani bawa zaton da Allah bai su. Ku tafi ku je ku yi karatu, ku yi sana'a. Ina gaya muku, ku taimaki iyayenku sosai, kuma ku yi abotaka da mutanen kirki. Kar ku dinga yawan abokai da yawa, kar ku kuma kar ku dinga shiga ƙungiyoyi. Idan ana zikiri, in kana da hali ka shiga. In ana yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana da hali ka shiga ka yi, amma kar ka shiga ƙungiyoyin su, saboda mafi yawa za ka dinga ganin wargi ya yawa. Da ne ake yin abin yadda ya, amma yanzu wargi ya yawa ce, sai ga su ma ba sa shiri da junansu. Za ka je ka shiga ƙungiyar da za a dinga rigima da kai? Ambatan Allah ya gyara zuciya yake, yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanke zuciya yake. Ya za ka shiga ƙungiyar da za a dinga rigima da kai? Ka ci kuɗi, in ba ka ba da ba karkaci. Kuma ku dinga yawan zikiri. Ba wai wannan zikirin kawai na lazimi da wazifa da zikirin juma'a. In mutum shiga ɗaki ya kulle, ya kashe mutane, ya dinga zikiri, ba sai ya ɗaga murya ya hana mutane bacci. Ka ta yi, ka ta yi da harshen ka, ka ta yi, ka ta yi, ka ta yi. In ka kashe wuta, kar kai mamaki in ka saba haka, wata rana kawai sai ka ji an ɗauke ka daga wurin. Wallahi sai ka ganka a wurin da baka taɓa zato za a kawo ka. Yawan yin zikiri a duhu da daddare yana janyo a gayyaci ba wani wurin da matsayin shi bai isa gayyace shi. Ta zikiri, kai ta zikiri, kai ta yi wa annabi salati, kuma kana halarto shi. An ce kwana yana kallon TV, kwana yana danna waya, kwana yana surutan banza. Kar ku yarda da wannan. Wai ba kwa mamaki ya aka shi hannun mu suke da qualities, amma mu ba mu da shi. Yanzu misali aka ce Shehu Balaraba Jega radiyallahu ta'ala, ya muke ji a zuciyar? Zakaran gwajin dafi. Duk wani matashi da yake neman Allah, to Shehu Balaraba Jega shi ne limamin shi. Ko ranar alkiyama in an tashi dukkan matasa mabiya Allah a wannan karnin, Balaraba Jega ne limamin su. Allah ya karɓar shi da ƙarancin shekaru dan ya aje wani darasi a kiyama. Saurayin da ya gyara zuciyar shi ta wanku, ashe wanda suna cewa yi musu addu'a. Wanda ya samu yanzu ba a samun irin su a cikin mu. Me yasa? Kar mu rude, kar mu damu da abin da mutane suke, ku bar su su yi kawai. Kar ka dora wa kanka abin da ba wajibi. Ko maulidi za a yi, maulidin ƙasa ɗin nan, in kana da hali ka je, baka da hali kar ka je, kar ka ji kunya. Wannan duka ba su cikin lawazim na ɗari. Inda hali yana da kyau ka je, amma ba hali ba. Ya fi ka je ka dinga zage-zagen wasu. Duk sanda fitina ta taso, so ake ka koma gefe ka shiru. Bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abubuwa da yawa sun faru, amma Bilal ba za ka taɓa jin bakin shi. Wani magani ne. Duk abin da ake ba ka taɓa ji a ce wai shi ya ce kaza. Saboda matsala ce babba, ba matsalar da wani zai ringa tsoma bakin shi wani a cikin ta. To wannan shi ne ƙarshen wannan diwani Nurul Haqqi ko? A gani. Alaihi ma al'ali kirami wa sabihi wa man hazzabul akhlaqa. Yasa ake so a dinga azumi. Idan kana azumi, kana zikiri da azumi a jikin cikinka, tumbinka bai ɗauki nauyi ba, to ruhinka zai dinga nema ya rinjayi jikinka. Amma in tuwo ya rinjayi jikinka, to jikinka zai dinga janye ruhinka ƙasa. Shine harkokin sha'awa, harkokin bacci, harkokin fira. Amma idan ya zama ruhinka yana dan shi ruhi, in ana zikiri rayuwa yake. Shi kuma abincin aka taƙaita shi ga abinci, to sai ruhi ya shugabance shi. Wata sai ce masa, "Zo mu je mana." Kawai sai ruhi ya ɗauki jikin, sai su tafi. Kamar yadda wani lokaci jiki ke jan ruhi bai so, saboda an ƙoshi, a je club, a je party.
To in ka fara azumi kana zikirori, wata rana kwatsam sai ruhin kai ce wa jiki, ka saba gayyata na wurare ko ce eh, to ni ma yau zo mu je mu gayyace ni ma kaga inda nake asali na. Sai ya sai ka ga mutum yanayinsa ya canza cikin ƙanƙanin lokaci. Bai so ya ga bala'i ya samu wani, bai so ya ga wani cikin kaskanci, bai so ya ga wani cikin bala'i, bai da wani maƙiyi sai shi ɗan kawai. Mu kula da kyau. Wannan jawabin da nake muku haka Shehu Tijjani yake radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu annabi wa ardahu annabi amin. Haka kuma Shehu Ibrahim yake radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Haka nan shi wannan mu halifofin su. Amma yanzu ka kalli har ina cewa to nan gaba ƴaƴanmu in suka tashi ziyara ina za su? Da can akwai wasu mutane mun san su, in muka shiga damuwa zuciyar mu ta yi tsatsa, mukan je mu gaishe su sai mu ji zuciyoyin mu sun dawo sababbi. Amma yanzu idan yara mu suka shiga matsala ina za su? Ba za su je su gani su dawo cikin hayyacinsu, je su ga wani mutum mustaƙimi taƙi mai tsoron Allah wanda an tabbatar yana ganin manzo Allah. Ai su waɗancan shehanun namu ba faɗi suke ba. Ka san idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya yarda da kai, shi zai yaɗa ka, ba kai ne zaka bayyana kanka ba. Kamar yadda ake wannan zamani, za ga mutum ya sha wanka, ya siyi katuwar mota, ya hau mota, ana ta gulma, da ya sauka an zo taro ya karɓi lasifika sai ce duk wanda ya rufe ido zan nuna mana ma'aiki. Da ka san wani wasa ya gama gulmansa da batsa da karya, ya zo wai mutane su rufe ido zai nuna musu ma'aiki. Kuma ya ce kowa ya cire hula. Mun taɓa zuwa taro aka ce duk wanda ya cire hula, ni ma na ce, sai wani ya ce a ba kana kula, na ce ka sani ko da gaske ne? Kuma ya ƙoƙari ake yi zabi. So rashin yin aiki ne ke janyo ƙarya, amma idan mutum ya gogu za ka ga bai san wata daraja ta shi ba. Allah ne zai dinga nuna wa mutane kawai, sai mutane su ta san shi suna neman alherin shi, shi sai ya rasa me yasa ake san shi, saboda shi ya san bai gama fita cikin aibi ba. Allah yana jaraban bawa da aibi ne domin idan mutane suka mai kyakkyawan zato ya kalli aibin shi, domin ya tuna rufin asiri ne ba wai dabarar shi ba. In ba dan wannan ba Allah su annaba abin da ba sa aibi saboda za a zage su da shi. Ma waliyai suna yi sai dai manyan kudubai ba ga wasu umma su wannan Allah yana tsarkake su, Allah yana kiyaye su. To abin da yasa kake gani wani lokaci aibi yana faruwa da kai, saboda wata rana in Allah ya taimake ka ya tsarkake ka, in mutane suka zo suna cire hula a gaban ka, kai kuka ka tuna kai ne mutumin nan fa da yayi kaza yayi kaza, yau ga Allah ya turo bayan shi suna girmama. So ba za ka ji wani abu ba a zuciyarka balle ka rena wani. To amma dama ba aiki kai ka yaɗa kanka, to sai kai ta girman kai, ana nan kuma sai a watsi. Duk wanda ya kira jama'a da ƙarya, wallahi jama'a ba za su dawwama a gaban shi, ana nan za ka ga sun watsi. Yanzu shi Balarabe je ga shekaran sa nawa da rasuwa. Kaga ai ba wani zuwa muka yi ziyarar shi ko wani abu nan ba, amma da an faɗi sunan shi sai mu ji wani daɗi. Ko ba haka ba? So wannan na gaya muku ba dole ba ne dan an yi wa'azi mutum ya yadda ya yi, amma dai fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Subhana rabbi ya rabbi ya rabbu ya rabbahu ya samadu fa kun muqisan lana ya wahidul ahad ya barru ya witru ya ainul muradi ajal ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu ajis ubaydan wa farrij karbahu abadan ya man la shabi'a lahu wala diddu anta al-qiyas li kulli khaifin wajal ya barru ya rabbu ya man la lahu diddu farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد صل وسلم على خير الورى جدة محمد آل أصحاب سند. Malam Balarabe ya gaida bakin mu irin su Arama shi Malam Muhammad Bashir daga Azari, da kuma irin su Shehu Hadi Mauludu Fal daga Shagamu, Saidi Musa da ya zo daga Kano zangon bare-bare, yana daga cikin muridan zawiyar Shehu Malam Tijjani da kuma akwai ɗan uwa shi ma da ya zo daga Fatasko, Malam Yahaya Usman. So duk bakinmu muna gaishe su, kuma ina taya ku bishara, ɗan uwanmu Wilaya, ai an san Wilaya ko? To Allah ya masa tagomashi, ya sami gida nashi da kanshi. Sai ku taya shi farin ciki, ku taya shi murna. Allah ya sa alkhairi ya shiga cikin gidan. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.